Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai ɓatar da shi, wanda Allah ya ƙaddara masa ɓata ba ka samun wani masoyi ko makusanci, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zuciyarmu ta amince da haka, bakunanmu na maimaita haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa ne. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu yi magana akan kirki mafi girma. A baya mun yi magana akan amana, kuma can baya mun taɓa yin magana akan kirki. Idan da za mu haɗa hancinsu guri guda, sai mu samar da wani sakamako, shine imani manufarsa ita ce a samar da kirki. Imani baya yiwuwa haɗe da mugunta. Imani bai yiwuwa haɗe da rashin gaskiya. Imani bai cika a lokacin da aka ce babu amana. Daka amana ita ce ginshiƙi na kyawawan halaye. Wani abin mamaki shine amana ita ce za ta sa mutane su ƙaunace ka, Allah ya ƙaunace ka. Daman shi Allah mai ƙauna ne. Allah Tabaraka wa ta'ala mai ƙauna ne, ba mai ƙiyayya ba ne shi. Duk da rashin kirkinka sai ya yafe maka ya ƙaunace ka. Shi yasa ya haɗa kamanni guda biyu a wuri guda, wa huwal gafurul wadudu. Shi mai gafara ne, mai ƙauna, saboda baka isa a ce baka taɓa karya dokarsa ba. In ya zamana cewa kana karya dokar Allah amma ba a san ranka ba, Allah zai yafe maka. Abin da ya fi ƙarfinka Allah ya yafe maka. Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kaman nan da ya ce ku kamantu da ita na riƙon amana, shi kansa ya kamantu da wannan kama. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kansa, idan ka duba sunayen Allah akwai almu'minu ai. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minu. Kaga shi idan ka ɗauki sifa ta al-mu'min, ba dama ka ce mai yin imani. Allah da wa zai yi imani kuma? Sai dai shi a yi imani da shi. Sai ka lura da cewa ana yin imani da shi saboda amincin da yake da shi. Da ka sifar almu'minu, sunan almu'minu ya ƙunshi hadda amana. Allah mai amana ne shi, mai aminci ne shi, mai ba da aminci ne, mai son amana ne. Wani abu dangane da amana kuma shine Allah Tabaraka wa ta'ala saƙonsa gaba ɗaya, gaba ɗaya saƙon Allah na amana ne. Da haka ba a ba wa Jibrilu Saƙo ba sai da ya zama tukun yana da amana. Inda bai da amana ba za a ba shi saƙo ya kawo annabawa ba. Nazala bihin ruhul aminu ala qalbika. Allah ne ya saukar da innahu latanziru rabbil alamin. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Haka Allah ya ce, ruhi amintacce shine ya sauka da alƙur'ani ɗin nan. Nazala bihi ruhul aminu. Allah ne ya aiko mala'ika Jibrilu mai aminci. To annabawan da aka bawa fa, annabawan da aka bawa saƙonni, idan da annabawan ba masu amana ba ne, Allah ba zai ba su ba. Allah ya ba wa annabawa saƙo saboda masu amana ne. Saboda suna da amana. Idan ka ji na waje ba sa jina, laspika ce ba ta da amana. Kaga kenan annabawa suna da amana. Annabawa gaba ɗayansu suna da amana. Bari mu ɗauki annabawan nan ɗaya bayan ɗaya, lokaci ba zai bar mu mu ɗauke su gaba ɗaya ba, amma muna iya ɗaukan manya daga cikinsu mu tabbatar maka da cewa annabawan Allah masu amana ne. Kaga shi Allahn shine tushen amana. Ya ba da saƙo a hannun Jibrilu mai amana, kuma a kai wa annabawa masu amana, domin ku ku koyi mai amana. Kaga idan ka ɗauki annabawan Allah ga baki ɗayansu, to na ce maka lokaci ba zai ba mu daman mu ɗauke su gaba ɗaya ba, amma za mu iya ɗaukan wasu daga cikinsu. To suwa za mu ɗauka? Mu ɗau wasu daga cikin manya-manyansu. In ba ku manta ba, na taɓa gaya mana cewa akwai ulul azmi minar rusuli, akwai manzanni waɗanda ma'abota azama ne, masu yi da gaske ne. Waɗannan su ne guda biyar. Allah ya faɗe su a cikin wurare biyu a cikin Alƙur'ani. Wuri na farko ya faɗe su a cikin Suratu Shura. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka, Muhammad kenan, wa ma wassaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Kaga kenan wannan ya nuna maka waɗannan annabawa guda biyar Allah ya shar'anta addini ne a bisa abin da ya musu wasici da shi. Su kuma waɗannan annabawa su ne Allah ya jera su kuma a Suratul Ahzabi. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, Muhammad kenan, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan galiza. Kaga waɗannan annabawa guda biyar, kai daga jin yanda Allah ya girmama su ka ce akwai mara amana a ciki? Bari mu ɗau ɗaya daga ciki wanda ya fi daɗewa a duniya, Annabi Nuhu alaihi salam. Ka san shi ya daɗe a duniya, lokacinsa ana daɗewa, ba duniyar mu sittuna au saba'una ba. Ha? Shi sai da ya shekara 1000 da wani abu, shekara 950 yayi yana wa'azi kafin a yi ɗufanu. Kaga kenan shi Annabi Nuhu ya daɗe a duniya. Saboda mahimmancin Annabi Nuhu a cikin Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi so 43 a cikin Alƙur'ani, a cikin surori 28. Ba zai yi mu kawo su duka a huɗu ba, amma ya ambace shi so 43, ya kawo shi a cikin surori 28, ya ware sura masu kutun, sunanta Suratu Nuhin, ko sura ta 71. In ka ɗauki jerin Alƙur'ani, sura ta 1, ta 2, ta 3, kana zuwa ta 71, sunanta suratuwa suratu kai hawa kai ai wa sunanka cikin surori, Suratu Nuhin alaihi salam. Allah ya yi magana a kan shi a wurare da dama, amma abin da muke so mu ɗauka a kan maganar Annabi Nuhu shine kasancewarsa mai amana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana: kazzabat qaumu Nuhin al-mursalina, kazzabat qaumu Nuhin al-mursalina. Gaba ɗaya fa aka ce mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata annabawa, ba annabi ɗaya suka ƙaryata ba. Saboda sun ƙaryata Annabi Nuhu, to sun ƙaryata dukkan annabawa. Ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata dukkan annabawan ne, saboda saƙon annabawan iri ɗaya ne, kamanninsu iri ɗaya ne. Menene asalin saƙon annabawa? Shine ku bautata wa Allah, ku zama masu amana. Babu annabin da bai zo ya yi magana akan a bautata wa Allah shi kaɗai ba. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu dagut. Waɗannan annabawa suna da kamanni guda huɗu, da haka dole in ka ƙaryata ɗaya ka ƙaryata su duka. Kamata ɗaya ita ce asidiku, gaskiya. Ba a taɓa annabi maƙaryaci ba. Ha? Tsakani da Allah, ai ko malamin islamiyya bai kamata ya zama maƙaryaci ba, balle annabi. Ha? Kaga kenan kamata biyu ita ce al'amana, riƙon amana. Kamata uku ita ce alfatana, wayewa, ganewa, fahimta. Sannan kamata huɗu ita ce isar da saƙo, ba saƙo ya saƙo. To Annabi Nuhu da ya zo ya gaya wa mutane, duk da waɗannan kamannin nashi, mai gaskiya ne, ba a san shi maƙaryaci ba, mai amana, ba a san shi bai da amana ba. Duk da waɗannan kamanni, sai mutanen Annabi Nuhu suka ƙaryata shi. Shi yasa Allah ya ce to sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya. Saboda me? Iz qala lahum akhuhum Nuhu ala tattaqun. Yayin da ɗan uwansu Annabi Nuhu ya ce da su, wai ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku samu taƙawa ba? Kaga babban abin da annabawa suke son ku da shi shine ku samu taƙawa. Kuma babu taƙawa ga mutumin da bayi da amana, babu. Ai abun mamakin wannan zamani shine ka samu masu sallah ba taƙawa, masu sallah ba amana. A watan azumi ana tafsirin Ƙur'ani, kowa da azumi a bakin shi a wannan masallacin. Na yi tambaya na ce, yanzu dan Allah da wani mutum zai shigo da jaka cikin nan ya buɗa mu ga sababbin irin dubu-dubu ɗin nan, sai ya ce zai raba miliyan ɗaya ɗaya, yana son mutum 100, kuɗin nan miliyan 100 ne, zai raba wa mutum 100 rancen miliyan ɗaya ɗaya. Shekara mai zuwa zai dawo nan masallacin ya karɓa, kowa ya zo ya karɓa. In ka zo karɓa, ba zai ma tambaye ka sunanka ba, sai ya ce gashi, ka ji tsoron Allah, shekara 100 ka kawo min miliyan 1 da shekara mai zuwa ka kawo min miliyan 1 na. Ya raba wa mutane 100 ya tafi. Na ce to shekara mai zuwa idan aka dawo, ranar ta zo aka zo masallaci, a tunaninka mutum nawa za a samu sun dawo da miliyan 1?
A cikin 100, to kaji wai a cikin 100n an yi sa'a za a samu 10. Duka 90 masu sallah ne. Saboda Allah. To kuma abun mamakin kuma shine sai ka samu mutum bayan ya cinye kuɗin mutane kuma sai ya zo ya taje gemu ya dake ya ce wallahi ai shi ya fi kowa imani, shine ahalu kaza ahalu kaza, duk sunayen kirki mun ɗiba mun zuba wa kanmu, amma ba amana. Kai, ku ji tsoron Allah. So da haka sai ya ce inni lakum rasulun aminun, ni ɗan aike ne gare ku kuma amintacce mai amana. Abinda zai nuna muku ina da amana, ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Ba na buƙatan wani lada daga wajen ku, ban ce ku ban ko kwabo ba, ladana yana wajen Allah. A nan sai mu fitar da hukunci wanda da shi za mu karkare. Karɓan wani abu a kan aikinka corruption ne, cin hanci ne, rashawa ce, rashin amana ne, shi ya ɓata ƙasar. Ban sani ba ko ka gane. Ba abin da ya ɓata Najeriya kaman karɓan na goro. Ya za a ɗauke ka aiki a baka albashi kuma wai ba kuɗin goro a ciki? Sai fayil ɗina ya zo gabanka kuma ka ce wai in baka na goro. Duk albashin da ake baka ba na goro a ciki. Kuma ma dan baƙin rashin kirkinmu, wai kuma wai sai muka canja masa suna, wai yanzu sunan shi ihsani. Saboda Allah ba, wai ka ji cin hanci wai shine ihsani. To ta ina za ku samu zaman lafiya dan Allah? Ƙasar da za a ce wai makaranta ka je ka koyi ilimi ma ba za ka samu admission ba sai ka ba da wani abu. Shi mai bayarwan baya jin ya ɓata ƙasa, mai karɓa baya jin ya ɓata ƙasa. Kuma ka ce wai wannan ƙasa kake so ta ci gaba, ta ina za ta ci gaba? Sai dai ci gaba irin na mai tonon rijiya. Ha? Yana da ɗayin ƙasa, in ka leƙa ka ce yaya, sai ya ce me? Wai an ci gaba. To in kuma ƙasa ta sama ta faɗo kan shi fa, ai zai gane ba a ci gaba ba. Wannan shine halin da muke ciki 'yan uwa. Idan kuna so ƙasar nan ta gyaru, sai an daina karɓan kuɗi don mutum ya shiga makaranta, sai an daina karɓan kuɗi a sayarwa mutum jarabawa, sai an daina karɓan kuɗi don a ɗau mutum aiki, sai jami'an tsaro sun daina karɓan cin hanci, sai ɗan Najeriya ya ji ƙyamar ya ba da cin hanci, ya gwammace kar ya shiga aikin gwamnati da ya ba da cin hanci. Amma idan dukan ku kuka ce eh ai larura ce, ya abu na'u larura, to za ku ƙare a cikin larura. Amma idan kuka ce ba mu yadda da wannan ba, dole ne kawai abu cancanta. Kuma ka gane inda ya fi muni ma shine a ɗauke ka aiki wai don kai musulmi ne, mai ba da aikin musulmi ne. A nan ya fi muni. Kun san ni karatu na wani lokacin fa ba daɗi. Na ji kun yi shiru ba kabbara. Saboda musulunci adalci ne. Musulunci ƙa'ida, almuslimuna ala shurutihim. Sai ka je in ka ce a ya ka ce malam to ai ana yi a coci. O yanzu wato coci ne abun koyinku. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kuma ku kuma kun ce laqad kana lana fi coci uswatun. Yanzu coci ce abun koyin ku, tunda ana yi a coci ya zama dole a yi a masallaci. Shine da haka za ku gyara ƙasa? Ta ina za ku iya gyara ƙasa ta wannan hanyar? Sai dai ku ɓata ƙasa. So da haka idan aka ɗauke ka aiki don mai ba da aikin musulmi ne, wannan corruption ne.
Idan aka zo aka sa wa mutum shine shugaban wannan ma'aikata saboda kasancewarsa yare kaza, kuma sai aka cika wajen da 'yan wannan yaren, corruption ne, ɓata ƙasa ne. A ɗauki waɗanda suka ƙware a ba su aiki, ko da alkyabba za ta faɗi. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya nuna mana daidai mu daidai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu daga tashin tashina. Allah ya rufa mana asiri, ya sa mu gama lafiya.